صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
من الرسل إلا وتلقوا
أنبياء.
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
وتسمو بك علياء بعدها
علياء. صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
ولا بالوجود منك فريد من كريم الآباء
وراء. صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
وكان التعبير الغلام
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
أنت فيه اليتيم الأسماء.
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
وعلمت الشمس من قبل
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
لقد المولد الذي كان للدين
في يومه وانتهاء. صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
ولم يعلم
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
ولا كسرى ولولا أعرف منك وتداعى البناء.
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
ولا كل بيت لا نبقيه
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
مثل لا وقائك
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
ولا
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
وعلى
صل يا رب ثم صل على ما هو للخلق رحمة والباء.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا همة الشيخ إيبي بهذا المحضر فلتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. نوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mara balale ta riga ta gabata daga wajen mai gabatarwa, sakataren kwamitin maulidin shi Ahmadu Tijjani, kuma babban jika a wannan gida, wanda ya riga ya yi muku mara balale da zuwa zamanmu na biyu, wanda yake ake cewa kamar ranar suna na raya daren haihuwar shugaban halitta Manzala sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun ji dukkan hudubobi wanda 'yan uwa duk suka gabatar. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu a wannan dare muka zama cina cikin wannan ziri na bayan Allah da suke wannan aiki.
Kamar yadda amshin wannan waƙar yake, an ce ya salli ya rabbi, salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil haqqi rahmatun wa shifa'u. Ya rabbi, ya Ubangiji, salli ka yi salati, summa sallim, sannan ka yi aminci, ala man huwa rahmatun, wanda ya kasance shi ne rahama, wa shifa'u, da waƙa, lil haqqi, ga talikai. Shine kullum muke maimaita wannan lokacin da ake karanta wannan kasida ta Imamu Busiri, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, muna fara da sunan Allah mai jin ƙai, mai rahama, mai jin ƙai ga talikai.
صلى الله.
Allah ka yi salati a bisa shugaban Muhammad wa alihi, da alayen gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, da aminci.
كيف الأنبياء.
Malam ya fara da kaifa, wato wannan kalma ce ta tambaya, amma abin da ake nufi da ita korewa, amma da kuma ainihin mamaki. Yace kaifa, yaya, yaya ma haka za ta yi al'anbiyawo, annabawa, turƙa, za su yi ɗaukaka, ruƙiyaka, irin ɗaukakaka, za su yi hauhawa irin hauhawarka a wajen matsayi. Ya sama'an, ya sama,
يا ما داولتها السماء.
wanda wata wasu saman ba ta yi ainihin gasa da ita a wurin tsayuwa ba. Ya kwatanta na farko, ya ce ya sama'an, ya sama, ina nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda komai na alhairi daga sama yake saukowa zuwa ƙasa. Duk alherin duniya da za a same shi yana nan a cikin sama, sannan ya gangaro zuwa ƙasa. To sai kwatanta ainihin manzo Allah matsayinsa kamar sama ce. Kuma sama'u ta biyu, saboda su ma annabawa suna da wata baiwa da suke shimfiɗawa ainihin mabiya bayansu, don suka sami su ma sai aka kaddara su kamar wata sama ce, amma ba irin sama ta manzo Allah ba, inda yake su ma daga wajen manzo Allah suke karɓa. To shine sai yake cewa ya sama'u, ya sama, ana nufin manzo Allah, wanda sama'u, sauran annabawa da mursalai, ma ɗawalata, ba su yi gasa zuwa kaiwa zuwa tsoronta ba. Saboda ne kamar an tambayi malam, aka ce dalilin me yasa cewa annabawa da mursalai ba za su yi hawa irin hauhawar manzala sallallahu alaihi wasallam ba? Sai ce lam ya sawuka, domin ba su yi da kai ba a cikin ɗaukakarka, ba su daidai da kai ba.
لم يساوك في قلاك سنة.
Wa qad hala sanan, domin sanan minka, haske daga gare ka, qad hala, ya tsare, laqad sanan, haske, wa sana'u, da ɗaukaka, hala, ya tsere, dunahum, koma bayan su, domin ba za su taɓa yin daidai da kai a ɗaukakarka ba. Don manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallazi nafsi biyadihi ma arafuni haqiqatan ghairu rabbi. Na rantse da Allah wannan da ainihin numfashi na yake cikin ƙudurarsa, ba wanda ya san haƙiƙata sai Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Sannan lokacin da sahabbai da maza Allah ya yi musu umarni da cewa in sun haɗu da wasu ƙarni su je ya musu addu'a, da ya gan su sai ya ce ma ra'aitu ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa zilluhu, ba ku ga komai daga Annabi Muhammad ba sai dai inuwarsa. Sai suka ce har ma Ibn Abu Quhafa, sai na Bakar kenan, ya ce shi ma inuwarsa ya gani. Duk da cewa sai na Abubakar yana da matsayi wanda manzo Allah ya faɗa, ya ce ba da komai sai na Abubakar ya fi ku ba, sai da abin da yake zuciyarsa. Dukkaninku na kira ku zuwa addinin musulunci, sai da aka samu wani kaɗawan zuciya, amma shi gaba ɗaya ba wani abu da yake zuwa cikin zuciyarsa. Kuma shi ne wanda ya gaskata manzo Allah lokacin da ya tafi Isra'i da Miraji ya dawo. Kafirai suka same suka ce ka ji abin da ainihin abokinka ya faɗa cewa an yi wannan, ya ce in dai shi ya faɗa to wallahi na gaskata da wannan. Daga na ka sa masa suna As-Siddiq.
Sannan lokacin da kuma manzo Allah ya tafi zuwa Isra'i, ya je can sama, ya zama da ya kaɗaita, sun rabu da malaka Jibrilu tun daga hanya. Ɗan damuwa ta kama shi, ɗimuwa. To aka halicci mala'ika da surar Sayyidina Abubakar da muryarsa, ya ce dakata, Ubangijinka na sallah. To sai ya ce Abubakar biyo ni nan yayi. Da suka je suna munajati da Allah, sai ce ya ji muryar Abubakar, kuma malaka Jibril ya ce ba wanda yake tsaye, ba wanda zai shige daga inda muka yi ban kwana da shi. Sai Allah tabaraka wa ce saboda matsayin sayyidina Abubakar a wurinka, mun san ba wanda zaka ji muryarsa ka samu nutsuwa sai sayyidina Abubakar. To muka halicci mala'ika a lokacin, muka sa masa murya da sifa, kuma da ya faɗi wannan magana an shafe shi. To duk wanda daga cikin matsayin sayyidina Abubakar, amma kuma aka ce wai inuwar manzan Allah ya gani, bai ma san hakikarsa ba. To shi da wanda yake cewa ba wanda san hakikata banda Ubangiji na. To wa'annan dalilai da kuma dalilai wanda Malam Mutari Imam da sauran mahu da ya faɗa keɓance keɓancen manzo Allah, duk wannan sun isa hujja da cewa su annabawa da musulmai ba za su yi hawa irin na hawa annabi ba, saboda ya riga ya kuɗe musu, ba za su daidai da shi ba. Lan yusawu ka bil ula, ba su daidai da kai a cikin ɗaukakar ka ba.
إنما مثل صفاتك للناس.
Kaɗai su dai ainihin annabawa irin da jakadu suna masalta sifofinka ne ga mutane, kama matsalar ma'u, kamar yadda ruwa yake masalta annujuma, tauraro.
كما
In ka samu ruwa gare-gare ka duba cikinsa, za ka ga ya sifata maka tauraro. A lokacin nan tun a da can Audil, ai ana ake ganin wata, watan azumi ko watan sallah, sai a ce a je ku gini ya yi ruwar gare-gare, sai a duba a lokacin za a gano wata. To yanda ainihin ruwan ne yake misalta tauraro, haka su ma suka dinga siffata ainihin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai dukkan jakadun da aka aiko wajen talikai, kowanne sifarsa tana nuna sifar manzo Allah ne. Annabi Yusuf da ya zo da kyau, sai aka tabbatar cewa manzo Allah mai kyau ne. Annabi Daniel da ya zo kurjini, sai aka tabbatar mai kurjini ne. Annabi Sani ya zo da ƙarfi, sai aka tabbatar mai ƙarfi ne. So duk sifofin nan nasu, su jakadun nan gaba ɗaya suna siffata siffar manzon Allah ne, cewa manzon Allah in ya zo da irin wannan siffar yake, kuma ta fi irin siffar su. Don za su je da shi a irin wannan ma siffar ba, ya riga ya tsere musu.
أنت مصباح كل فرد.
Ya Rasulullahi, anta misbahu kulli farali, kai ne ainihin fitilar dukkanin fifiko. Fama tuzul arwa'u, wani haske bai bayyana ba, illa abaika, sai daga haskenka, domin kai ne farkon hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga haskenka ne aka samu dukkanin halitta. Duk wani haske, hasken da zai yake bashi, yake cinna shi, yake samun haskaka.
لك ذات العلوم.
Laka zatul ulumi, zatin nan na ilimai, laka ya tabbata gare ka ne, la ligairika, ba ligairinka ba, min alamin gaibi, daga alamin nan na gaibi, wanda al-asma'u, kaga sunayen abubuwa, min ha, daga ilimin nan naka na gaibi, li Adama, ta tabbata ga Annabi Adamu ne. Maza ta ga mana cewa wa alimtu ilmal awwalina wal akhirina, Allah ya sanar da ni ilimi na mutanen farko har zuwa ƙarshe. Duk abin da Allah zai yi, ma kana wa ma yakunu, duk manzo sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi. To ya san duk wannan iliman a cikin gaibu.
لم تزل في ضمائر الكون.
Ya Rasulullahi, baka za kasance ba kana cikin ɓoyayyun kasantattu.
تختار لك الأمم.
Ana zaɓa maka ainihin iyaye mata a cikin gaibu da maza da iyaye maza. Ya ce da istu min khair karni bani Adam, an aiko ne daga cikin mafi alherin ainihin dangin Annabi Adamu, karnan fa karnan, daga karni zuwa wani karni, wannan karni tashi zuwa wani karni. Allah lam yaftari shu'batani, wani dangi guda biyu bai taɓa ainihin rabuwa ba, illa kuntu fi hayrihima, sai na kasance mafi alherinsu. Daga tsakanin uwa da uba, to sai an samu mafifita a ciki.
Sannan ne zan fita daga cikin wannan. Yace turtaru lahu, an zaɓa masa aslabun naqiyati, ainihin kiraze da suke tsarkakakku, wal arhamu dahirati, da kuma mahaifa tsarkakakkiya, hatta zahara, har sai da ya bayyana, salawatullahi wa salamu alaihi rahmatan lil alamin, ina marhaba ga talikai.
ما مضت فترة من الرسل.
Wata fatara tsakanin aiko da wani annabi zuwa wani annabi shi ake ce da shi fatara. To wannan fatarar ba ta gushe ba ne rusulu ne daga jakadu, illa basharat anbiya'u, sai annabawa sun yi bishara qaumaha, jama'arta, duka da kai, cewa ƙarshen zamani akwai annabi, su faɗi siffofinsa cewa zai zo bayana, ku yi alƙawarin cewa in kun same shi za ku imani da shi. Musu yana kuma yi musu bishara cewa annabi ne zai zo, ga irin halayensa, ga siffofinsa, ga irin ɗabi'unsa, ga irin komai nasa ya bayyana. To kowane jakada sai ya ga isar da wannan aiki, sai ya gaya wa, bayan ya isar da aiken Allah da kuma sai ya yi umarni da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gyara shimfiɗa, ya gyara farfafada, ya yi komai ya saboda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
تتباهى بك الأصول.
Kaga zamanai ta tabaha, tana alfahari, tana alfaroroniya duka da kai, wata sumu da kuma ɗaukaka duka da kai. Aliya ɗaukaka ce ba'adaha aliyahu, bayanta ɗaukaka. Wato ya ce dukan usuru zamanai, amma kuma shi zamanin annabi zamani ɗaya ne. To amma abin da yake sa ya jam'i ce al'usul zamanai, saboda ranaku. Ranar Litinin tana alfahari cewa ita ce aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ranar Lahadi. Ranar Lahadi kuma tana alfahari da akan Asabar, saboda ta Lahadi ita ta kusa da ainihin Asabar na Litinin. Ita kuma Juma'a tana alfahari saboda ita ta kusa da Asabar, ita kuma ta kusa da Lahadi. To haka wannan ranaku suke wannan alfahariyar. Sannan makon shi ma yana alfahari akan makon da ya shige, akan wanda yake shi ne na kusa da wanda makon da aka haifi annabi, shi kuma wancan makon ya ce an yi ne ma na kusa da wannan. Sannan watan ma shi ma yana alfahari, a Rabi Awwal yana alfahari cewa a watan aka same shi. Shi kuma Safar yana alfahari da cewa shi ya kusa da Rabi Awwal, watan da aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam. Muharram kuma yana alfahari cewa shi ya kusa da Safar, saboda haka ake. To haka shekarar ma haka take. To shi sa sai ya je ya ce al-usur, wa'annan ranaku ranaku da makon makon da wata wata da shekarar, to shine dukkaninsu suna alfahari da juna, suna kuma samun ɗaukaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ɗaukaka ce bayan ta ɗaukaka.
وبدائع الوجود منك كريم.
Karimu shine mai girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min karimin, daga mai girma shine Sayyidi Abdullahi, mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda aba'uhu, iyayensa, kurama'u, dukkaninsu masu girma ne. Wadda ya bayyana lil wujudi, daga talikai, minka, daga kanka, ai kai kai ne, kai kai ne sallallahu alaihi wasallama, daga kanka suka fita, kai ne asali.
نساء.
Yace dangantaka ce.
تحسب على
Bihulahu, da take zaton ainihin matsayinta, bihulahu, da adonta, wanda aljauza'u, kaga ta yi da za'u, kalladatha nujumaha, tara ta shimfiɗawa ainihin taurarinta, kamar yadda tauraruwar jauza'u take in ta fito sai taurari su zo su kewaye ta. To wannan nasaba ta manzo Allah ta zamana akwai mataki mataki na ado wanda aka yi daga wane sai wane, daga wane sai wane, Abdullahi, Abu Talibi, Abu Talib, Amina ne har dai kakanninsa. To wannan ɗaukakar ita ce kamar ta yi ado, kamar yadda ainihin jazaa'u take ado.
نعم.
Habba za a da su gudu.
وأعجب في
Madalla madalla da wannan zuri, wannan rataye na shugabanci ko faharin da alfahari, an tafi wani yatimatul asma'u, wanda ka kasance kai ne ainihin yatima al'asma'u, wato ita ce kamar birra ya ƙuta wadda take kurma, wadda take abar kiyayewa, kuma ta zama makaɗaiciya, ita kaɗaiciya, ita fi ta fi tsada. Shi dama kwanson ainihin lu'ulu'i Yana kamar gyaɗa ce, irin in ka buɗe za ka ga mai ‘ya'ya biyu, wani har ga mai ‘ya'ya uku ma. A ce wannan ko raƙumi ne, to za ka ga har huɗu ma ana samu. To wata kuma in ka buɗe ka ga ƙwaya ɗaya ce a ciki. To idan aka samu lu'lu'i wanda yake a cikin kwasfansa guda ɗaya ne, to sai a ce wannan yatimi ne, shi kaɗai ya zo a cikin kwasfansa, kuma ya fi tsada, ya fi kuma kyau, saboda bai yi tarayya da wani ɗan uwansa ko biyu ko uku ko huɗu ba. To sai mazala shi ne wannan yatimi ɗin wanda yake lu'ulu'i shi kaɗai, wanda yake a asma'u abin kiyayewa, domin shi ne kaɗai wanda aka haife shi ba a sake haihuwar wani ba. Sai a cikin zubin kakanninsa da iyayensa sai da wannan shi ne kamar wannan yatimi asma'u ɗin, sauran kuma duk shugabancin su na annabawa yana tare da shi.
ومحيا.
Kaga maganarsa shine fuskar manzara sallallahu alaihi wasallama, mawdu'in mai haske ce, ka shamsi kamar rana, minka daga gare ka ya rasulullahi, wanda lailatul garra'u dare mai haske, asfarat anhu ta kuma askaka daga cikinsa.
الشمس.
Sai ga Aisha ta ce manzo Allah allura ta ɓata, tana ta nema, manzo Allah yana shigowa kawai sai da ganta a cikin wannan duhun daren. To yana fitowa shikenan sai haskaka wurin, sai ta ga wannan abu ɗin.
ليلة المولد الذي.
Lailatul dare ne wannan, malam ya ce badali ne daga ainihin lailatul garra'u ɗin nan, ko kuma adafi ne na bayani, ina nufin mai bayani lailatul garra'u, sai ya ce a'a dare ne maulidin lazi kana, wanda haihuwa abin haihuwa ya kasance liddi sururu farin ciki wanda hawa da baka biyaumihi da ranarsa, allazi kana liddini wanda ya kasance da addinin musulunci. Haihuwar manzo Allah ta kasance abin farin ciki ne da kuma ɗaukaka da yinin da aka haifi manzo da addini na musulunci.
وتوالت بشرى الهواتف.
Kaga bisharar nan ta hatifi, wanda shine kamar mutumin da zai magana amma ba a gan shi ba, za a ji murya amma ba za a ga mai maganar ba. To wannan hatifai ɗin bishararsu ta bibiya, sai aka ji kai mai amsa kuwa yana faɗa, yana ta maganganu a ji nan a Jingau, a ji a nan Takalmawa, a ji a Jakara, a ji a Goron Dutse, duk har dai ko ina ma a duniya an ji waɗannan hatifan suna faɗa. Da suke cewa?
من قد ولد المصطفى.
Kad ulul Mustafa, haƙiƙa an haifi zaɓaɓɓen Allah, wa haqqal hana'u, wannan kuma farin ciki haƙiƙa ya tabbata abin a yi shi. Wannan aka ta ji yana faɗa kamar yanzu telefon waya ɗin nan da ai kana jin maganar cewa ba ka ganin sa. To sai ga wannan ya bugo maka, wannan ya bugo maka, ina albishir, ana ta cewa wannan ya.
وتداعى إيوان كسرى.
To daga cikin ayoyi na mu'jiza haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ta faru a Farisa, shine malam zai yi bayani cewa an sami mu'jiza da ta nuna lalle cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da jikinsa. Wata da'a iwani Kisra, kaga katangun nan na Kisra, wata da'a ta bibiyi juna, ta bibiyi juna. Walaula ayatun minka, ba dan aya mu'jiza daga gare ka ba, mata da albina'u, da wani ginin ba taɓa tsammani suka da shekaru zai mutu ba, zai faɗi ba.
منك.
Aka ce makasa fi bina'iha na fayan, wasu mutane suka yi na fayan wa 20 sanatan, shekara 20 da wani abu suka kasance suna gina ta. Wannan ɗinta tana da ainihin kamun zira'i 100 shine tsayinta. Kuma Haruna Rashid ya yi ƙoƙari ya ruguje ta, saboda an gaya masa cewa akwai dukiya a cikinta, amma bai sami ainihin iko ba. Domin dama shi Haruna Rashid ɗin ya ce ragowar katangar da ta rage ba ta faɗi ba, inda ta tsatsage ne ta bibi juna, wasu kuma ba su faɗi ba. Sai ya shirin ya ruguje su gaba ɗaya. Ya tambayi shawara na makarabansa, sai suka ce a'a, wannan gini ka bar shi, zai zama abin tarihi, abin aya ga mutanen da duk suka zo za su gani su san cewa ga irin aikin mu'jiza annabi, dalilin haihuwarsa ga inda wani mai ya ce a'a, ya nuna mulki da cewa shi na da iko da ƙudura, yana da dukiya zai yi.
Da ya fara ruguje wani ɓangare, ya lissafin abin da ya kashe na ruguje wannan ɓangaren, sai ce ka abin ba zai yiwu ba, ya sami iko ya yi shi ba. To ba don mu'jiza ta manzon Allah ba, inda aka gina shi aka yi shi da ƙarfe ne, kuma da aka buga shi da dinariya da komai da dukiya, amma saboda mu'jiza haihuwa annabi, alama cewa an haifi shugaban halitta, kawai shi ke ne ta tsatsage ta bibiyi juna. Ba maka da albina'u, da ginin nan bai bi juna ba.
وغدا كل بيت
To mu'jiza ta biyu kuma shine wadada sai kullu baiti nari, dukkan gidajen wuta, wadada sai ya kasance da fihi kurbutu, akwai baƙin ciki, min humudiha, daga ɓicewarta, wani bala'u da bala'i. Shi wannan an shekara 1000 wutan nan tana ci, kamar da liman ya ba mu labari cewa ta shekara 1000 ana ta yi, amma ana haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallama shikenan dukkan gidajen bai gida da yake a gari gari ne, Madina Madina, to a kowane gari an yi wannan irin wutar wanda dama mutanen garin ita suke bautawa duk ƙasar dama. To kowane gidan wuta da yake cikin ƙasar inda ake wannan bautar, gaba ɗaya duk sai ta ɓace, duk suka ɓace. Sai ya zamana akwai baƙin ciki da bala'i na ɓicewar wannan wuta.
وعيون
Ta biyu kenan. To sai mu'jiza ta uku, ko uyunul lifursu, kaga idan nan na ruwa na Farisa kamar kogin sawata, garat zahaba ma'uha, ruwanta gaba ɗaya tafi. To shine malam yake cewa fa hal kana idfaru, yanzu ɓice wannan na ainihin ita wucaccen da aka ce ta ɓice, kana ya kasance ne da runarihim biha, da wutarsu da ita. Wannan ɓice, wannan ko ɓicewar wutar nan da aka yi ya kasance ne da ainihin wannan ruwan da ya kafe ya bayanya, wato shine ya gangaro ya je ya samu wutar ya karkashe su. A saka ce kowanne ya zuba don ba wani ɗaya ne ba ma, wani daban wani daban daban. To na ruwa zai dan ya ƙare zai tafi ya je ko ya fafaɗa ko ina ya je ya yi, ba zai zama haka ba, don wasu za su iya rawa su ce a ai ka gani ma wannan ruwan ne ya je kashe wannan wutar. To ba haka ba ne.
مولد كان
Yace maulidin abin haihuwa ne kana da ya kasance fi ɗare da kufuri, a cikin tauraron nan na kafirci, wa balin da halaka alaihim, ko wa ba'u da kuma annoba fi ɗare alaihi aminu daga gare shi.
فهنيئا به آمنة الفضل.
Yace farin ciki, marhaba bihi, da shi, la'anatul farari, da asai da Amina ma'abociyar fifiko. Yace farin ciki ya tabbata gare ta cewa ita ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama allazi shurifat ra'awa'u. Wannan farin cikin shi ma ya tabbata ga ainihin Hawwa'u da shi wanda ta ɗaukaka, ita kuma ta ce ta ɗauki hasken manzon Allah daga Annabi Adamu, aka sa mata hasken manzon Allah. To ita ma wannan farin cikin ya tabbata ga ta samu ɗaukaka da cewa ya ta ɗauki hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin cewa sai da Amina ta yi ciki da shi.
من حواء.
To man li Hawa'a, wa zai lamince wa sai da Hawwa'u annaha Ahmad Ahmada, kamar da ta ɗauki hasken manzon Allah da farko kuma sai ita ce ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da za ta samu wannan ai da daɗi kan daɗi. Aw anna hadhihi nufasa'u, ko kuma ita ta yi biki da shi ta haife shi. Da za ta samu wannan da ya yi mata, da ma kasakken za ta ɗauka wata kuma ce za ta haifar da shi. Masalla ala sayyidina Muhammad وأنزلك والخاتم لما سبقنا بالها والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
يا رب ثم سلم على من هو
صل يا رب ثم صل على من
من فقال
صل يا رب ثم صل على من.
قومها بأفضل مما عملتهم وشبنا بقولها الشفاء.
ويا رب
إلا كل سورة الإيمان.
ويا رب
وأمست ما جاء شيء ولا أتباع.
ويا رب
إنها بعد ما يستدار النبي منها جزاء.
ويا رب
Assalamu alaikum. Haka za ka tafi ne? To,
ويا رب ويا رب
وأمست ما جاء شيء ولا أتباع. إنها بعد ما يستدار النبي منها جزاء.
ويا رب
Assalamu alaikum. Haka za ka tafi ne? To,
ويا رب
eh,
فإنهم سعداء.
ويا رب
وملائكة الله فظنت بأنهم قرناء.
ويا رب
ومن الوزن الإسلام العشاء.
ويا رب
وكان لديها سعي الله سواء.
ويا رب
Yauma rana ce, badali ne daga dai ainihin maulidi, ranar maulidi. Saka ce rana ce ita ainihin ranar Litinin, na ibnatu Wahabi, wanda yar Wahabi ta sami rabauta biyar ihi da cikinsa, da haihuwarsa, ne fahari daga alfahari wanda malan tunanin misali, wanda sauran mata ba su riski wannan ainihin wannan darajar ba.
وأتت قومها.
Ita sai da Amina ta zo daga jama'ar ta tace Qurayshawa bi afrali da mafificin mimma hamalat azra'u, wadda take mace budurwa wadda ta taɓa aurewa ba, mimma hamalat qablu da ta haifa gaba, shine Maryam, Maryama al-azra'u, ita Maryam wadda take budurwa Wadda ta taɓa haihuwa ba, shi da ake kiranta al'azra'u, mimma hamalat qablu, wanda da ta haifa a gaba, shine Annabi Isa. To ita sai da Amina ta zo da mutanenta da mafificin ainihin Annabi Isa, shine manzala sallallahu alaihi wasallama.
شملته الأملاك.
Shamatatul amlaku, mala'iku suka gaishe shi yayin da aka haife shi.
إذ وضعته.
Ta shafatna bi qawli har shafa'u, kaga ash-shafa'u ita ce ainihin ta rikar da mu bi qawliha da faɗinta. Qalat, ta ce lamma wulidat Amina, yayin da Amina ta haifi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, rafa'a ala yadi, sai ya faɗo akan hannuna, fastahala, sai ya kururuwa, farafa'a sautu, ya ɗaga muryarsa, bil adashi, da atishawa. Sami'at qa'ilan, sai na ji wani faɗa yana cewa, ya ƙulu lahu, yana ce da shi, rahamakallahu wa rahama bika, Allah ya ji kanka kuma ya ji kai tare da kai. To shine malakun suka gaishe shi bayan da suka shi ya atishawa. To ita ce ta ba mu labari. To a cikin irin labarin ta bayar bayan wannan abu da ta ji cewa mala'ikun nan sun ga sun faɗa ma, ta ji cewa mala'iku sun ci, ita Shafawo ita ce Ummu Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara yarda gare su. Ita ce ta ga kuma rafi'an ra'asahu, ya ɗaga kansa, a fi zalika rafi, a cikin wannan ɗagawar da ya yi imamu akwai nuni ila kullu sai zuwa dukkanin shugabanci.
في ذلك إيمان إلى
Rami ɗan ƙarfahu, yana mai ƙaje maganinsa a sama a sama.
ومن
Ya marma aina man sha'anuhu, kaga mai neman wanda ainihin sha'aninsa ya kasance al'ulu ɗaukaka, alawu ɗaukaka ce. Nuni da ya ɗaga kansa sama ɗin nan ya nuna cewa ya samu shugabanci na komai, ya yi zuwa sama.
ولدلت نور النجوم.
Kaga zuhurin nujumi, hasken nan na taurari, wadda wata dalla ta kusata ilaihi zuwa gare shi, fa aba'at arja'u, sai sassanni suka yi haske bidaiha, da hasken ainihin wannan hasken tauraron.
بضوء
Kamar da malam Imam ya faɗa, ya ce yana daga cikin cewa za a yi maulidi, to gafar tauraro ya shigo ɗaki ya rufe shi, dalili akwai wani abu kenan da ya faru. To shi ne aka kawo wannan.
وجلاء القصور قيصر.
Ka gani kusuru Kaisara, katangun nan na Kaisara a Rum, zahara ta bayyana, ana ganin ta. Yace man daru hurba da hawu, wanda gidansa yake ainihin kwazazzaban Maka ne, ya raha ma ya ganta, na kuma wanda yake kan tudu, shi kuma shi wannan kuma ainihin Rum, Kaisara din a Rum din, ya ce tafiya ta tsakanin Maka da Sham tafiyar wata guda ne. Amma sai gashi daga ɗaya daga cikin mu'ujizin haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda yake Maka ya ga abin da yake tafiyar wata ɗaya. An ga wannan katangun.
وبدت في ربائه معجزات.
Mu'ujizatu, kaga mu'ujiza wadda ta zahara fi ridaihi, a cikin shayar da shi. Laisa khafa'u, babu rufi fiye a cikinta, anil uyuni, daga idan dina, abu ne kuru-kuru wanda an gani cewa da manzala lokacin ake shayar da shi ga irin abubuwan da suka bayyana na mu'jizarsa.
إذ أبته لجنه مرضعات.
Sai abatu mubi'atu, yayin da ainihin masu zuwa su karɓi shayarwa suka ƙi shi lituluhu, saboda an ce maraya ne.
ليتمه. قلنا
Ƙulla, sai sukan ce
ما لي أن هذا
a kunna magana'u, menene amfaninmu fil yatimi, a cikin maraya, anna a kanmu, me za mu samu na amfani daga cikin wajen maraya? Duk hidima da dai ya kamata ɗa zai samu, kamata ya samu daga wajen mahaifinsa. To an ce ihi mahaifinsa ya rasu, to uwarsa me take da shi za ta ba mu? To duk wanda aka zo aka kawo aka ce gashi, aka ce amma maraya ne, to sai su faɗi wannan, sai wani abu za a samu daga ainihin na ganima ko na wadata daga ainihin wanda ba shi da uba, wanda shi uwarsa za ta kula da shi, sai me take da shi ita ma har da za ta zo ta bayar? Amma uba shi ne yake da abin da zai saka. To sai su ƙi shi, sai su tafi, sai ba su karɓa ba.
فأتيت من آل سأل كتاب.
Za a tatu batatu, sai wata wato shamajika mai girma, wata gyacin mai girma matashiya, Mai girma. Fa atatu, sai ta zo masa, min ali sa'adin, daga ali sa'adin. Shi ga sai ta Halimatu Sa'adiyya, saboda mutu daga ali sa'adin take, sunan ta Halimatu Sa'adiyya. Kad abatha bu'a'u, kaga masu bayar da shayarwa su kuma sun kita lifarqaha, saboda talaucinta, saboda in an ba ta ɗan da wani abu za ta iya shayar da shi? Daga ganin jikinta ma ka san cewa ita mabuƙaciya ce. Kuma sannan ga jakin da ta zo da shi ramanne, kuma duk da suka taho da shi da ƴan uwanta wanda za su zo neman abokin shayarwa, ita ce a baya. Duk ga sunan daga ganin su ne ka san dai akwai matsala a ciki. To kowanne gani sai ya ce, kai, gaskiya ni ba zan ba ɗana a yi wannan abun ba. To sai ta zo gidan su manzo Allah, sai kakansa Abu Mutalibi sai ce, to ga wannan yaron maraya ne, la'alla za ki samu arziki da wadata da shi. Da nan ta shawarci mijinta, sai to gashi dai duk mun kewaya mun kewaya, kowa ya ƙi mu saboda halin da ake ciki, amma ga wannan an ce maraya ne, kawai ya za a yi? Ce ai ki ɗauke shi, la'alla Allah ya azurta mu. Shi ne nan sai ta zo ta ɗauke shi. To tun da karɓarsa kuma shi kenan sai kuma arziki ya bayyana. Tana karɓarsa sai ga nono kuma ya cika ƙirjinta, sai ta bashi ya sha, ya sha ya ƙoshi. Ta ba ɗan uwan shayarwarsa, shi ma ya sha, ya sha ya ƙoshi. Jakan nan kuma ta ta ɓulɓul, ta yi kyau, ta cika. Shi kenan aka ɗau hanya, jaka duk ta zo ta shige sauran duk mutanen da suke tare da ita. Sai su tambaye ta, ah, yanzu ba wannan jakar ta ce wadda ta shige muka shige da ta rannan aka guji aka batta ba? Sai ita ɗin ce dai. Sai ce a'a, akwai sha'ani a cikin lamarinta, akwai wani abu dai gaskiya a cikin wannan sha'anin ta. Eh, to
أرضعته لبانها.
To sai da Halimatu Sa'adiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta shayar da manzan Allah nonanta. Fasaqatha asha'u, sai awakinta suka shayar da ita, wa baniha, da ya'ayanta, albanahunna, nonukansu. Saboda zaune zai faɗa, ta ba su nono, su kuma sha, akuyoyinta suka ba ta nono.
أصبحت شولا.
Su wayannan ainihin awakan nata sun waye gari shiwalar ramammu, ijafan ƙanjabammu, ba mai tare da su, ba wani kauri. Amma wa amsat, sai suka yammata, ma bi ha sha'ilun, babu ramar, wala a jafa'u, ba kuma ke ƙasar, duk sun yi lubul-lubul, kowanne duk sun tafi. Yin da suka je kiwo, ko da wurin kashashiya ce, shi kenan kawai sai ka ga ciyayi sun zo sun bayyana a wurin, sai su ci. Har yanzu mana sauran masu shayarwa, masu kiwo ma sai suke faɗawa ainihin wanda suke kiwon, duk inda kuka ga dabbobin Halima sun yi, kuma ku kora naku can wurin, saboda arziki yayi. Domin ko zuwa kai wajen kan fa ba wani abu, kawai sai iya ciyawa sai ya fito kawai, shi kenan sai su ci. To saka sai kenan sai suka yi bulbul, da can sun kasance kanjamammu, ba madara, ba mai kasashu.
أكثر العيش عندها بعد مال.
A sakal aiki, sai kaga abin rayuwa, abinci na rayuwa ya zama kaka a gare ta, ko ya yi yawa, inda ha a wurinta, ba'a da mahali, bayan wahala ko kuma fari. Saboda me? Is giza'u, domin ainihin abincin manzon Allah gada ya kasance lin nabiyyi, ga annabi ne na ha daga gare ta ne. Tunda manzon Allah da wurin za ta ci, to saboda haka sai aka yi mata kaka ta abinci. Abinci kuma aka dinga samu, aka dinga samu, ana ta ɗauki, ana in noma ta yi nan da nan ya nuna, a samu abubuwa da yawa, aka samu dai rayuwa mai kyau, saboda ainihin magana tare da ita, abin da duk zai ci daga gare ta zai ci. Ko da nonon ne za a samu mai kyau, sai ta ci wani abu mai kyau dai, sannan za a samu mai kyau.
يا لها منة.
Ya ce ya mamakinta, wannan kalma ce ta ta'ajjibi na ainihin baiwa. Yace ya laha minnatan, ya mamakin baiwa da ta samu a wurin da ta samu. Laqad wujuhal ajr, haƙiƙa an raba mata sakamako, alaiha, a ganta, min jinsi ha, daga jinsin abin da ta bayar, wajen za'u kuma da sakayya, domin ta ba wa manzo Allah nono, kuma akuyoyinta su kuma sun ba ta nono. Saka kaga An saka mata da abin da ta saka, kuma aka ruɓanya mata abin nan saboda kuma za a ba ta lada, kuma da za ta sami, muna ta za ta samu aljanna saboda wannan aiki da ta yi. To kaga ai an ruɓanya, an yi ɓanya ladan kenan.
وإذا غفر إله أناسا بسعيد
To idan Allah Tabaraka wa ta'ala shine ilahu ya sauwaƙe wa wasu mutane bisa idin ga mai arziki, A su ya su zama masu arziki saboda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ali sa'adu, kaga zuwa gidanta sai zama ta zama mai arziki, sai kuma aka yi ta koranyowa ana zuwa wanda kuma ana samun alhairi.
فإنهم سعداء.
To haka yake dama, duk inda yake akwai mai arziki, to mutanen wurin sai su masu arziki saboda shi. Akwai wata rana nan Shehu Abdullahi, halifan Shehu na farko, ya zo ziyartar shehi nan, suka taho tare da Barhama Job, sakataren Shehu Ibrahim, suka hau sama nan. Yana hawa sama kafin ya ga shehi, ya shiga wannan ɗan farfajiyar ya ga shehi, shikenan sai wasu baitoci suka zo masa irtijala kawai, bai shirya ba. Shi Barhama Job bai shirya ba. Abin da yake cewa: ya harata shehi tihi muharatan bil ilmi wal irfani burdahu, inna da shainaki lakin nuqabiluhu haisu wilayati fi muhayyahu. Yace ya ke wannan unguwa ta shehi, ki taƙama da shehi wanda ilimi da sanin Allah sun yi bargonsa. Inna ga shaki, ni mun zo mu gaishe ki ne, lakin muqabilu, don mu haɗu da shi yayin da ainihin nurin wilayati, hasken wilaya yake haskaka fuskarsa. To kaga ba ma shehin arziki ya saukan mana a nan ba, ita kanta unguwar an ce ta yi alfahari saboda shehin ba. To wanda suka san Allah su suka san na Allah. Eh, ai ba ana ne. To wannan shine, idan Allah ya sauke wa mutane da mai arziki, to kuma sai su zama masu arziki.
حبة أنبتت سنابل.
Yace ita abin da ta samu na alheri, habbatun ƙwaya ce, wannan hazihi habbatun, wannan ƙwaya ce an bata sanabila da ta ainihin samar da zangarniya, ta ɓuɓɓugar da zangarniya. An saka ƙwaya ɗaya, amma kuma sai gashi da ta fito, ta fito da yawa, da kuma ƙwaya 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 da yawa, shi na ka cewa wannan zangarniya. To irin alherin da ta yi, to alherin da ya bayyana gare ta na sakamako da ruɓanya mata labarin da aka yi, ya zama kamar ka shuka ƙwaya ne kuma ka samu zangarniya. Wal aslu, kaga karmami kuma shi kuma yusriful du'afa'u, su ainihin raunana su ne suke bibiyarsa ladaihi na gare shi. Idan an gama irin roro ɗin da ake yi saboda yawan abin da aka noma da irin ladan da irin abin da aka samu, to sai zama na har amma ta raunana ma daga wannan roro na kamani su ma suke samun wannan arzikin.
وأتت جده.
Ta zo ne da kakansa, ita sai da Halimatu Sa'adiya da ƙarfafa natu a gida kuma ta yaye shi.
وبها
Amma wajen halin burha'u, akwai tururi ko baƙin ciki mafi salihi na daga rabuwa da shi.
من مثال
Shine aka ce akwai raɗaɗi da kuma jin baƙin ciki saboda min firaqihi, saboda rabuwa da shi. Faraddahu laha jadduhu, sai kakansa ya mayar mata da shi haufan, don tsoron wani waba'i da ya afku a ƙasar Maka a lokacin da ta dawo da shi, kuma wani bala'i ya faru a Maka, sannan kuma da ganin ainihin raɗaɗi da so da yake masa, sai zaka sai kakansa ɗin nan ya mai da ita, ya mai da ya ce ta koma da shi, ya ta zauna da shi, saboda abin da ya gani na soyayyarta tare da shi. Sun ma sannan kuma sai ta dawo da shi bayan kuma shekaru guda 2 da 'yan watanni, saboda abin da ta gani na zancen cewa an zo an tsaga ƙirjinsa, an sa an cire wani abu an mayar, amma tana tsoron cewa wani abu ne na shaiɗanu wanda suka faru. To gudun wannan ta shawara da mijinta cewa to kada fa wani abu ya zo na halaka ko wani abu na aljanu ya shafi yaron nan, Gwamma mu dai mu je mu mai da shi, in ya so in ma wani abu ne zai samu sai ya same shi a gaban iyayensa. To shine lokacin da ta mai da shi ɗin da ta gani, to shine malam ya faɗa ya ce iza haɗat bihil mala'ikatullahi, yayin da ainihin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala suka kewaye da shi, shine mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. Fazannat, ita sai da Halimatu Sa'aliya sai ta zaci bi annahum, cewa su qurana ba'u, haƙiƙa ainihin sa'annin shaidanu ne, shaidanu ne suka zo za su sa masa wani abu na shaidanci. To shi kenan sai ta ji tsoro, shi sai ta mai da shi komawa ta biyu ɗin bayan shekara 2 da wani abu.
ورأى وجدها.
Sai shi Abu Ɗalibi ya gani ya fahimta wata da ha in ainihin tsananin soyayyarta bihi da shi, wani wajadi daga ainihin soyayya ko kuma jin matuƙar ƙauna, ya ce lahibin akwai tururi ta ladiyar asha wanda suke ƙona yan ciki, suke ƙona yan ciki saboda tsananin ƙauna da soyayya. Kuma wannan ya faru lokacin sai manzala sallallahu alaihi wasallama, wata mace ta zo ta gaya wa manzo Allah, ta ce ka yi umarni ka ce a dinga kyautata wa maƙoci. Yace eh haka ne. Yace to abokinka shi baya aiki da wannan abu, domin kullum nakan ji yana gasa hanta, amma kuma sai dai in ji ƙanshinta baya bani. Sai manzo Allah ya ce haka ne? Yace to idan kin ji irin wannan ƙanshin ki zo ki gaya mu. Ta ce to, ta ji ƙanshi daga gidan Sayyidina Abubakar, ta je ta gaya manzo Allah. Manzo Allah ya ce da shi da sahabbai, aka zo da ita, aka shiga gidan Sayyidina Abubakar, aka same shi a rigingine, ya sa wani dutse a ƙirjinsa, ina ya habibi ya Rasulallah, ya habibi ya Rasulallah, ya habibi ya Rasulallah. To wannan begen shi ne yake gasa hanta, take jin kamar ana gasa hanta a ciki. To shi ne wanda yake cewa wanda lahibu tasladu yana a sha ke wannan. To sai ce to kin gani irin hantar da yake gasawa saboda tsananin soyayya, ya sa in ya sa da dutse ya hau ƙirjinsa saboda kada ya fashe. Ina ta bege da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin lokacin da baya tare da annabi, yana tare da shi yana jin sa yana ganin sa, in ya rabu da shi to a halin da yake kasancewa kenan, saboda kullum shauƙin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su da a san su ma ne ko da ƙuda ba zai hau kan jikinsa ba, wanda ma yi na ga mana ma ce ƙuda ma baya ƙauna kan jikinsa. An tambaye sa na Ali aka ce yaya kuke son annabi? Yace muna son annabi fiye da ainihin wanda yake jin kishi ya samu ruwan sanyi ya daɗo, to mun na son sa fiye da wannan sallallahu alaihi wasallam.
فارقته كرها.
To ita sai da Halima ta rabu da shi don dole ba yanda za ta yi. Wa qala da hasayiyan, kuma ya kasance mai zama a cikinta, abokin zamanta. La yamullu sawa'u, kuma ainihin zama a sawa'u zama la yamullu minhu, baya ainihin gajiya, ba a ƙosawa minhu daga gare shi. In dai ana tare da annabi ba za a ƙosa ba, kullum daɗi ne yake zuwa, alhairai ne suke zuwa, ni'imomi ne suke zuwa, albarkatai ne suke sauka, rahama ce kullum a tare da shi. Allahumma salli.
Hadi za a gabatar ko sai ka ƙara?
A ya zo?
Ya zo.
To ma a sai yayi. صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك.
Yan uwa, dama da cikin jadawalin wannan shirya tarurrukan maulidi akwai lakcoci da za a gudanar daga yan uwa wanda za